Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Rahotanni daga fadar shugaban Najeriya na cewa an kasa samun fahimtar juna a tsakanin gwamnonin jam'iyyar APC akan zaɓin da shugaba Buhari ya ba su na wanda yake son ya gaje shi. Jaridar Premium Times ta ce gwamnonin na APC sun gana a tsakaninsu bayan da suka tattauna da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan batun wanda za a tsayar ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar. Gwamnonin sun gana ne mintuna kaɗan bayan ganawar da suka yi da shugaba Buhari, a cewar jaridar. Gwamnonin sun amince ne da su sake zama da dare bayan kasa samun fahimtar juna a ganawar farko da suka yi. Majiyar da jaridar Daily, wato jaridar ta zanta da ita daga cikin gwamnonin, ta ce bayan kansu ya rabu, wasu daga cikinsu sun bayar da shawarar a zaɓi biyu daga cikinsu, ɗaya daga yankin arewa, ɗaya kuma daga kudanci, domin gabatarwa shugaban ƙasa. Majiyar ta ce wasu gwamnonin arewa sun nuna cewa babu wani gwamna daga kudu da zai iya kada Atiku Abubakar, ɗan takarar babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, don haka ɗan arewa ne ya dace, lamarin da ya fusata wasu daga cikin gwamnonin kudun. A ganawar da suka yi da Buhari, shugaban ya shaida wa gwamnonin cewa zai so ya zaɓi wanda zai gaje shi, kuma yana son gwamnonin su mara masa baya domin yin hakan. Shugaban ya kama hanyarsa ta zuwa ƙasar Sipaniya bayan da ya kammala ganawa da gwamnonin. To a nan kuma wani sabon rikici ya kunno kai a jam'iyyar APC mai mulki bayan da mutum biyu daga cikin kwamitin gudanarwar jam'iyyar suka buƙaci sauran mambobin kwamitin da su bijirewa shugabancin Sanata Abdullahi Adamu. A wata sanarwa da suka fitar a ranar Talatan nan, mataimakin shugaban kwamitin shiyar arewa maso yamma Salihu Muhammad Lukman da takwaransa na kudu maso yamma Isaac Kekemeke sun gargaɗi Sanata Abdullahi Adamu akan yanke hukuncin bai ɗaya da sunan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Jaridun ƙasar nan sun ruwaito cewa an ɗage taron kwamitin har sau biyu ba tare da bayyana dalili ba, ana tsaka da dambarwar siyasa. Waɗannan ƙananan rigingimu na cikin gida na zuwa ne a daidai lokacin da ake dakon mutumin da zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar zai tabbatar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. A nan kuma wani ɗan majalisar dattawa daga jam'iyyar APC mai mulki ya ce ya kamata jam'iyyarsu ta tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa daga yankin kudancin ƙasar nan kamar yadda aka yi alkawari a baya. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya ce baiwa yankin kudanci takara shine babban alheri da adalci ga APC, kuma a cewarsa zai sa ta ci zaɓe a shekarar 2023. Hakan na zuwa ne a yayin da rahotanni ke cewa ana zaman ɗarɗar a jam'iyyar ta APC gabanin zaɓen fitar da gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa, bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tara da gwamnonin jam'iyyar tare da shaida musu cewa ya zaɓi wanda zai gaje shi kuma yana son su mara masa baya. Sai dai rahotanni sun ce waɗannan kalamai ba su yi wa wasu daga cikin gwamnonin daɗi ba. A nan kuma hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya da haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula a Kano sun ƙaddamar da kwamitin bincike akan zargin kisan mutane uku a zaɓen fitar da gwanin, wato fitar da gwani da APC ta gudanar a Kanan. Jaridar Daily Trust ta ruwaito yadda wani mai takarar gwamna a inuwar jam'iyyar ta APC, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ya zargi cewa an kashe magoya bayansa tare da jikkata da dama a lokacin zaɓen fitar da gwanin da aka gudanar a ranar Alhamis. Kwamitin mai mutane 11 da aka nada a ƙarƙashin jagorancin Shehu Abdullahi na hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya da Ibrahim Waiya na ƙungiyar fafutukar farar hula a Kano. Wayya ya ce ana sa ran kwamitin ya gabatar da rahoton da ya tattara nan da makonni 3 domin gaggauta binciken. Sannan an samu wata gamayyar ƙungiyoyin farar hula a Kanan da su ma suka buƙaci da a soke zaɓen fitar da gwanin na APC a kan zargin tafka kurakurai da yin aringizo. Mataimakin gwamnan Kano Nasiru Yusuf Gawuna shi ne ya lashe zaɓen bayan doke abokin takararsa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Jam'iyyar NNPP ta tantance Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin wanda zai yi mata takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. An tantance tsohon gwamnan Kano ne a ranar Talata a Abuja a wani ɓangare na share masa hanyar yin takara a zaɓen shekarar 2023.
A wata hira da ya yi da BBC Hausa jim kaɗan bayan kammala tantancewar, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce bai kai ga tsayar da wanda zai zama mataimakinsa ba tukunna. Reshen jihar Katsina na ƙungiyar tsaffin 'yan majalisar tarayya ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da zaurukan majalisun ƙasar nan da su gaggauta soke sashi na 84 ƙaramin sashi na 12 na dokar zaɓe domin baiwa kowa damar shiga a tantance 'yan takara a jam'iyyarsu. Da yake jawabi a madadin 'ya'yanta a taron manema labarai a Katsina, shugaban ƙungiyar Honorable Muhammad Ali Kaita ya sanar da matsayarsu akan zaɓuɓɓukan wakilai da delegate na musamman. A cewar shugaban, ya zama wajibi masu zaɓe da tantance 'yan takara su kasance mutane masu basira da ilimi da hangen nesa a fannonin rayuwa da ƙasa da siyasa da zamantakewa fiye da delegate na wucin gadi.
Wannan taro da kuka mun na 'yan majalisar tarayya ne tun daga Second Republic har zuwa Ninth Republic, wanda da akwai doka ta 84 kashin sakin layi na 8 da ya mandatin cewar muna cikin masu zaɓen 'yan majalisa, gwamna da shugaban ƙasa. Amma sai aka waye gari wannan doka an soke ta. Wannan shi yasa muka haɗu cewar mu duba mu gani shin constitution ya yi providing wannan koko bai yi ba. Muka ga bai yi ba, kuma ana cikin wannan abu ya kamata a samu zamani na masu hankali, masu tunani, waɗanda ba za a iya kai su gida a ɓoye ba, a ce su za su riƙa zaɓa mu shugabanni. Idan za a ɗauki mutum yaro matashi wanda bai san ciwon kanshi ba ya zama shi zai zaɓa maka shugaba, to muna ganin akwai haɗari. To wannan shi yasa muka taru, ya kamata mu zanna mu yi tunani, a duba wannan doka, a san ya kamata a yi wani gyaran da ya dace. Wannan shine dalilin zaman mu.
To daga Katsina kuma sai makwabciyarta jihar Zamfara, inda 'yan bindiga a Zamfara suka kashe 'yan sa kai fiye da 30 a wata musayar wuta a tsakanin ɓangarorin biyu a cikin wani yanki na ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar. Rahotanni sun ce a Litinin ɗin da ta gabata ne 'yan bindigar suka farmaki garin Auki da ke ƙaramar hukumar ta Bungudu, wanda ya kai ga yin fito na fito a tsakaninsu da 'yan sa kai da ke bayar da tsaro ga al'ummar yankin, wanda ya kai ga kisan mayaƙan sa kan har fiye da 30 a cewar shaidun gani da ido. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa 'yan bindigar sun hallaka wasu ɗaiɗaikun fararen hula a ƙauyen Gidan Ɗan Inna da sauran ƙananan ƙauyukan da ke gab, ko da yake ba a samu haƙiƙanin alƙaluman waɗanda suka rasa rayukansu a farmakin ba. A cewar jagoran mayaƙan sa kan da ke jihar ta Zamfara, tun da fari 'yan bindigar sun harbe wasu makiyaya tare da kore shanunsu, dalilin da ya sanya suka ankarar da ilahirin 'yan sa kan da ke makwabtan ƙauyukan, waɗanda suka haɗu tare da cin musu. Sai dai a cewar wani mazaunin yankin mai suna Umar Kadawo, bayan wannan dabara ta 'yan sa kai da ta kai ga yi wa 'yan bindigar tara-tara ne, sai suka rabu gida biyu, ta yadda kashin farko suka ci gaba da kore shanun, a yayin da sauran suka tsayawa domin yin musayar wuta da 'yan sa kan. A cewar Kadawo, adadin 'yan bindigar ya ninka adadin 'yan sa kan, haka zalika suna riƙe da makamai waɗanda 'yan sa kan suka iya kashe, wato aka iya kashe har fiye da 30. To a nan ma rikicin da ya barke a tsakanin gungun kasurgumin dan fashin dajin nan Bello Turji da wasu 'yan fashi abokan gabansa a jihar Zamfara ya janyo kisan jagororin 'yan bindigar da kuma gwamman mabiyansu. Bayanai sun ce 'yan bindigar da ke kashewa tare da yin garkuwa da mutane sun fara fafatawa a tsakaninsu tun daga ranar Litinin har zuwa Talata, sa'ilin da Bello Turji ya jagoranci wani samame akan tawagar fitaccen dan fashin dajin nan mai suna Dullo. Bayanan da BBC ta samu sun nuna cewa harin ya yi sanadiyar kashe Dullo tare da gwamman mayakansa har kusan 30. Mazauna yankin sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ƙauyen Maniya da ke jihar ta Zamfara, wanda ya sanadiyar kashe gwamman 'yan bindiga daga ɓangarorin biyu. Bayan Dullo Da aka kashe, an kashe wani babban ɗan fashi mai suna Ɗan Mai Gari. Yanzu kuma sai jihar Legas, inda a ranar Laraban nan 1 ga watan Yuni dokar haramta acaɓa da gwamna Babajide Sanwo-Olu ya kafa ta soma aiki a jihar ta Legas. Haramcin acaɓa ya shafi ƙananan hukumomi shida da ke cikin birnin Legas da suka hada da Ikeja da Lagos Island da Eti-Osa da Apapa da Surulere da kuma Lagos Mainland. Gwamna Sanwo-Olu ya umarci cewa daga 1 ga watan Yunin jami'an tsaro a Legas su tabbatar da cewa an bi wannan doka da kuma maganin duk waɗanda suka karya ta. Rundunar 'yan sanda ta jihar Legas ta sake jaddadawa al'ummar jihar cewa duk mutumin da aka samu da karya dokar zai fuskanci hukunci mai tsauri. A madadin hawa babur, gwamnati ta sayo ƙananan jiragen ruwa da ta ce za a maye gurbin baburan da su. Wannan doka dai ta yi ta haifar da cece-kuce tun sa'ilin da gwamnan ya sanar da matsayarsa a wani ƙoƙari na sake tsaftace jihar da ƙarin tsaro. Najeriya da wasu ƙasashen duniya 44 na fuskantar matsalolin tsadar abinci sakamakon yaƙin Ukraine, a cewar wani binciken kamfanonin wato wani binciken da kamfanin Boston mai lakabin BCG mai nazari akan lamuran duniya ya yi. Kamfanin na BCG da ya fitar da rahotonsa mai taken "Yaƙin Ukraine da turmutsutsin ciyar da duniya", ya yi bayani dalla-dalla akan tasirin yaƙin Ukraine kai tsaye ga matsalolin abinci a duniya. Rahoton ya ce ƙasashen da ke cikin wannan akuba banda Najeriya da sauran yankunan Afirka akwai kudancin Asiya da Latin Amurka. BCG ya kuma ce akwai damuwa matuƙa musamman ga Najeriya da tattalin arzikinta ke cikin wani yanayi, ga kuma tasirin da annobar corona ta yi wajen sake kassara ƙasar. An dai kiyasta cewa mutane biliyan 1 da miliyan 700 daga ƙasashe masu tasowa za su fuskanci matsananciyar yunwa da ƙaruwar farashin makamashi da basussuka, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa asusun ba da Lamuni na Duniya IMF ya ce nan da shekaru 4 masu zuwa Najeriya za ta fara biyan bashin da ake binta da kuɗin shigarta. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. A nan kuma shirin namu zai dora, inda farashin gas ɗin girki ya ƙaru da kaso 25 cikin 100 a tsakanin watan Janairu zuwa Mayun shekarar 2022 a sassa da dama na Najeriya. Wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa kilo 12 na tukunyar gas da ake sayarwa a kan naira 7,500 a watan Janairu ta karu zuwa naira 10,500 a birnin Lagos da wato a biranen Lagos da Abuja da sauran manyan biranen ƙasar nan. Wannan yanayi da ake ciki ya tilasta wa magidanta neman zaɓin girki ko kuma hura itace da sanyin wato da sayan kalanzir. Shugaban ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas ta ƙasa, Mr. Michael Omodu, ya ce akwai matuƙar damuwa akan abin da ke faruwa a tsakanin masu sari da kuma ɗaiɗaikun da ke saye domin yin amfani a gida. Asusun ba da Lamuni na Duniya IMF ya yi gargaɗin cewa nan da shekaru 4 masu zuwa Najeriya za ta riƙa kashe dukkanin kuɗin shigar da take samu wajen biyan bashi. Ya ce da tallafin man fetur na naira biliyan 500 duk wata, kuɗin da ƙasar nan ke kashewa zai kai naira tiriliyan 6 nan da ƙarshen wannan shekara. Babban jami'in bankin na IMF, wato IMF a Najeriya ne ya bayyana haka sa'ilin da yake gabatar da sabon hasashen tattalin arziki na yankin kudu da hamadar Saharar Afirka. Daga fannin labaran ƙetare kuma, rundunar sojin Kamaru ta ce ta samu nasarar kuɓutar da sanatan nan da wasu mutane da aka yi garkuwa da su, wato da aka yi garkuwa da su a wani samame da ta kai ɓangaren da ya balle. A watan da ya gabata ne aka sace Sanata Elizabeth Regina Mundi ta jam'iyya mai mulki tare da direbanta a shiyar arewa maso yammacin Kamaru. Yanki ne da 'yan awaren da ke amfani da harshen Ingilishi suka ɗauki makamai a ƙoƙarinsu na ɓallewa daga ɓangaren ƙasar mai amfani da harshen Faransanci. Mai magana da yawun rundunar sojin ta ce an kashe 'yan tawaye da dama a yayin samaman.
Shugaba Joe Biden na Amurka ya tabbatar da cewa Amurka za ta taimaka Ukraine da makaman roka da na atilari na zamani, abin da ta daɗe tana roƙo da a yaƙin da take yi da mamayar Rasha. Mr. Biden ya wallafa jawabin a jaridar New York Times da yake cewa makaman za su baiwa Ukraine damar maidawa Rasha martani. Makaman da aka yi wa lakabi da HIMARS suna cin dogon zango idan an harba su. Wakilin kafar yada labarai ta BBC ya ce an ƙara ware tallafin dala miliyan 700 ga sojin Ukraine wanda za a kaddamar a Laraban nan. Makaman masu cin dogon zango da suka kai kilomita 80, jami'an Amurka sun ce sun amince da baiwa Ukraine makaman na roka bayan samun tabbaci daga shugaba Volodymyr Zelensky akan cewa ba za a yi amfani da su domin afkawa Rasha ba. Daga fagen wasanni kuma, 'yan ƙwallon Real Madrid ne suka mamaye 'yan wasan Champions League 11 da za su iya fuskantar zakarin kowace nahiyar duniya a kakar wasanni ta 2021 da ta 2022. Duk bayan kammala kakar Champions League, hukumar ƙwallon kafar Turai kan fitar da 11, wato 'yan wasa 11 da ba kamar su a gurbin da suka taka leda a gasar a wannan kaka. Ranar Asabar ne Real Madrid ta yi nasara a kan Liverpool da ci 1-0 a birnin Paris na ƙasar Faransa, inda ta lashe Champions League na kakan nan, sa'an nan na 14 a jimlance. Golan Real Madrid Thibaut Courtois shine ya karɓi kyautar dan wasan da ya fi taka rawar gani a ranar Asabar bayan da ya hana kwallaye da yawa shiga ragarsa. Bayan karkare kakar bana, Karim Benzema shine ya lashe kyautar gwarzon Champions League, wanda ya zura kwallaye 15 a wasanni 12 a bana. Shi kuwa Vinicius Junior, wanda ya ci wa Liverpool ƙwallon, wato wanda ya ci wa Real Madrid ƙwallon, an bayyana shi a matakin matashin da babu kamarsa a babbar gasar zakarin nahiyar Turai ta kakar bana. Manchester United na duba yiwuwar raba Mason Mount, dan wasan tsakiya na Chelsea da Ingila mai shekaru 23, da Chelsea din. Har yanzu dan wasan bai sanya hannu akan sabuwar kwantaragi a Stamford Bridge ba, in ji jaridar The Sun. Liverpool na ci gaba da sanya idanu akan Martin Terrier, dan wasan gaba mai shekaru 25 na Rennes da ƙasar Faransa, a matsayin wanda zai maye gurbin Sadio Mane, wanda ake sa ran zai bar ƙungiyar, in ji jaridar Mirror. Kociyan Barcelona Xavi ya tattauna da Ruben Neves, dan wasan ƙungiyar Wolves ta da Portugal mai shekaru 25, akan ƙoƙarin saye shi, in ji jaridar Sport ta ƙasar Spaniya. Har yanzu Juventus na son sayan Aymeric Laporte, dan wasan baya na Spaniya da Manchester City mai shekaru 28, in ji jaridar Corriere dello Sport. West Ham na dab da siyo Nayef Aguerd, dan wasan baya na Rennes, in ji jaridar Evening Standard. Arsenal na ci gaba da nuna sha'awar ɗauko Youri Tielemans, dan wasan tsakiya na Leicester mai shekaru 25, in ji jaridar Fabrizio Romano ta ƙasar Italiya. Sai kuma inda Chelsea take bayyana sha'awarta akan raba Sergiño Dest, dan wasan baya na Barcelona mai shekaru 21, in ji jaridar Mail, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.